Buɗewa ake sai mi duk ƙibarka, duk jikinka, in dai ka daidaita kaman kai, to wanda zai zo in kaman kiyashi yake sai kun gami. Barci a jiki ne gare ne haka, a'a wallahi ba raka jiki ba ne, ka tsaya daidai tsayinka, wannan shine. Amma ka zo ka buɗe ƙafafuwa, mutane suna da girman kai sosai a wurin gyara sahu. Jama'a da yawa a wurare da dama haka ake fama da su, masallatayya da yawa. Wannan shi ya kai tsoro ya shiga cikin malamai, khasatan in yi masallaci ne na manyan mutane, ba ka iya cewa a gyara sahu, sai kaga kawai sai da ka yi kurma kurmanci a gyara sahu, sai ka juya baka gani ba kenan. Kai kuma ka gani wani ba daidai beki, wani ya yi tsaya. Wallahi gobe kowa da masu karatu da masu wanda ake ma karatu, dukkan ku Allah sai ya tambaye ku. Falan nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin. Allah ya ce muna nan lokacin da abin ya faru, muna nan, ma kunna ghaibin. Bala wa rusuluna ladaihim yaktubun, mala'iku suna rubuta. Wannan shine sunna. Gyaran sahu shine adon sallah. Sallah in sahunta bai ba, bata da kyau. Fagai misali yanzu wancan ya tsaya can, wannan ya tsaya nan, wannan ya tsaya can, wannan ya tsaya can, ba tsari. Amma in mutane suka jeru sak sak ƙahahunsu, ko soja an kaga in suka jeru malam sai sun baka sha'awa. To wannan shi yasa Allah ce inna Allah yuhibbul lazina yuqatiluna fi sabilihi maza saffan. Haka dukkan mutumin da ga sahu ya ƙi zauwa ya sallah, ya je can ya shi ma sallar shi ta lalace.